Babban gida, eh, ga babban gida, sama babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida.
Dan Allah dan annabi da zo da wannan wallahi bari da bata mu dai. Haba dan Allah dan annabi. Eh, girkin ki ne? Zaki zo leka mata kina mana leke.
Kamar ya magana abinci, abinci mu ba cin abincin ƙato muke ba, kai ma kuma ka ce ba za ka ci ba, to me a ciki?
Ya da ne leke ki leke ki ba leke ne mana ga da ki ji wannan bayani.
Kaga, ni fa ba ni ce na kanka nan ba.
Kawai na ga me daki na magana bi mutane da abincin da kuna lekawa kuma.
Au, au, au.
To ai inda aka isa ma maza ne suke girki, balantana a ce irinmu ne a wurin. A?
Can can dai.
In dai ka isa ka kai, to mu ne a gurin za ka ga muna girki.
Ai to dai ai Alhaji, yanzu dai ya zama dole sai ka ƙara ta uku. Ita ta uku ita ce in ta shigo arzikinta zai tunkuɗo yadda ka san tafiyar ruwa har ya wuce haka.
Ka ce mai double ce za ta zo. Mai double ko malam?
Eh, to amma kuma matsalar shi ne yanzu yana zuwa.
Eh.
To ɗauko ɗaya nan.
To guda ɗaya.
Ɗaya ɗaya ɗaya.
Ɗaya za ka ɗauka ka zaɓa.
Yawwa, to ga wata.
Eh.
Ti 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 ti. Tsinin ɗan Alhaji. Alhaji. Shalilan Alhaji. Yar gatan Alhaji.
Hajiya, barka da huta.
Ke? A cikin dokokin da na kafa miki ban hana ki shiga kicin ba? Ko baki ji ni ba ne?
Hajiya ce ta ce in kawo mata abinci.
Hajiya ta zai kawo abinci. Ni kuma na ce ki ɗauki abincin ki je da shi kicin. Ko baki ji na ne? Ke kuma? Na wani guri.
Umma, me ke faruwa ne?
Akwai abin da yake faruwa a gidan nan sama da rashin mutunci ne?
Umma, ni fa na fa gaji fa da wannan rayuwar fa rashin ƴancin da muke a cikin gidan nan. A ce mata guda ɗaya ta bi ta takura mana, bata bar ki ba, bata bar mu, babu wanda ta bari, sai ka ce wata karfa.
Kamar ya sai ka ce, har sai an faɗa, ai ita karfan ma baƙa ce wannan irin wanda ba a so. Karfa ce mana, menene to?
Gaskiya Umma, kamata ya a ce ki tashi ki karɓar mana ƴancin mu a cikin gidan nan, ki san abin da za ki. Haba.
Ummi kenan. Ummi, kin fa san ni ko wace ce ko? Ke kin san abin da yasa nake ɗaga mata ƙafa. Jira nake yi ta gama nuna halinta. Ai ba ka yi wa mutum haka, in na ƙara ganin halinta na gane yadda nata halin yake, to ni ma sai in fito da na daga baya. Kuma ma abu mai sauƙi, yaushe za mu zauna ana bala'i ana cece kuce a cikin gida? Magana ce guda ɗaya kawai, zan tafi ƙauye in je in samu Hajiya in karanta mata abin da yake faruwa a gidan nan na rashin mutunci, to sai ta zo ta tsawata mishi, ba shine ya ɗaure mata gindi ba dama Alhaji?
Kai umman mu kina da abin dariya wallahi. Yanzu Umma, duk wannan birnin da muke ciki, duk jama'an da kika sani, ki rasa ina za ki kai ƙara sai ƙauye. Wancan matan da tsufa ya ishe ta ga ƙauyanci, sannan ki ce za ki ɗauki damuwa ki je ki kai mata. Ta yaya za ki kai maganin shi?
Ba.
Kana son cin fuska. Ba na son reni. Ya ba za ta yi maganin shi ba? Ce nake uwar shi ce, mahaifiya ce fa. Ita za ta zo ta yi mishi magana ta ɗora shi akan tafarkin da ya dace ta ɗora shi. Ina ruwan ƙauye kuma da tarbiyya?
Babu. To, a gwada.
Jibrin. Jibrin. Jibrin.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo, wayo, wayo. Ina zuwa, zan gaya miki, zan gaya miki, zan gaya miki.
To gaya mu.
Zan gaya miki.
Jibrin.
Na.
Za ka faɗa min gaskiya inda ka je ko ba za ka faɗa min?
Masallaci na je na yi huɗu ba.
Maimaita min in ji?
Masallaci na je na yi huɗu ba.
Ina?
Kasuwa na je.
Jibrin. Kai. Ko ka gaya min inda ka je, ko kuma yanzu in yi maganin ka a nan. Wallahi in na soma dukan ka a nan gidan ko ba ka da macici.
Zan gaya miki wallahi, zan gaya miki. Gidan su abokaina na je na sada zumuncin Allah. Shi ne sai dare suka ce da ni baban su ya ce kada in dawo in buga ƙofa baushe kai ya harbe ni da bindigar tsuntsaye.
Gidan abokanka? Ba a raba ka da abokan an ce ka daina yawo da su ba? Ko ba katanga aka yi maka da kai da su aka ce ba kai ba su ba?
Na ga haka katangar rodi ma baban su ya mu yi min kuma ta karare ma duka.
Jibrin.
Na'am.
Jibrin. Na rantse da Allah in baka tsaya ka gaya min iya gaskiya ba, idan na rinka dukan ka a nan gurin ko?
Na'am.
In na rinka dukan ka a nan gurin?
Wallahi umma da kina so na yanzu ba kya so na.
Ba na son naka. Ba na son naka in dai wannan ne so. Kana tunanin duk gidan nan duk abin da kai ba ni ake cewa ni nake daure maka gindi ba, nake goyon bayan ka kake yi? Sai in yi shiru in ƙyale ka shine tarbiya? Ka rinka yin abin da ka ga dama?
Wayo wayo! Wallahi kuma dan Allah ki ya.
Gatan Alhaji Shalilan Alhaji maji daɗin Alhaji. Maji daɗin Alhaji.
Sa'a dai, sa'a dai, amarya Alhaji, sa'a dai. Zuwan fa gidan nan fa kin taimaki gayu fa. Ba dan ke ba da an sha wuya fa, da gayu sun kai wallahi Allah.
To ka ce mu ba da kaina a sare shi kuma Alhajin gobe wa zai gani?
A irin abin nan ne wai na Hausawa. Wallahi tallahi. Kin bai taimako fa. Zuwan ki fa gayu kin taimaki gayu a gidan nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi ma'ana wato ainihin na tara wannan taro saboda wato ainihin wata damuwa da take damuna dangane da abin da ya shafi wannan babban gida. Don haka wato ainihin nake fata insha Allah a yau za a sami maslaha. Wannan dalili ya sa wato ainihin na gayyaci shi wato ainihin kawuna, bi ma'ana yayan wato ainihin ummina, domin a lokutan baya an taɓa samun matsala na kuma gayyace shi wato ainihin ya shigo gidan nan kuma aka sami waraka.
Na'am.
Don haka a wannan karo ma ina fata insha Allah wato ainihin za a sake wato bijiro masa da matsaloli da suke addabar wannan gida domin wato ainihin ya kawo ɗauki don a samu wato ainihin mafita.
Na'am.
Wannan dalili shi yasa saboda wato ainihin wannan gida ya gurɓata. Ina ciki nasa ba zan jura ba na riƙa ganin wato ainihin baƙwala kala kala tana faruwa. Sai dai wato ainihin abin mamaki wadda a sanadinta na haɗa wannan taro sai ban ganta ba, ma'ana ban yi tozali da ita ba. Ita ainihin wato antinmu kenan. Na'am.
To tunda mu ba mu da amfani ba saboda mu ka tara ba, ai bari mu tashi ko?
A'a, labudda ana da buƙatar ku a wurin. Ba zai yi wato ainihin ai magana da ita ita kaɗai ba. Ga abba na yana nan, ina fatan insha Allah wannan al'amari zai ba da gudunmawa
Zai wato ainihin kawo ci gaba a wannan gida. Abba, a bani dama in
Sule, kira ta.
Bismillah.
Na'am. Rigima ce da su wallahi tallahi. Yau sai rigima wallahi. Irin wannan rigima haka.
To, dan uwa, a barin magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ikhwani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sule. Au. Dama laɓa kake zuwa kana mu?
Wal iyaz billah. Wato ainihin wannan ai mummunar ɗabi'a ce. Yaya wato ainihin ni zan yi laɓe? Ba haka ba ne. Uzuri ne ya kawo ni wurinki.
Kaga da Allah malam, in za ka mun magana ka buɗe baki, ba na son kana mun magana kamar za ka yana wani ƙaƙalo ta kamar za ka yi a mai sai buɗe baki ka mun magana mene?
Wato ainihin abin da ke tafe da ni, taro ne aka shirya na gida, bi ma'ana na ahalin wannan gida. Sai ya zamto wato ainihin ke kaɗai ce babu a cikin wannan wuri. Don haka aka umarce ni da na zo wato ainihin na kira ki domin ki sako ke ma a tamtam da wannan wato al'amari da ke, don a wato ainihin a fahimta kada ya zamto an yi wani hukunci kuma wani ba ya masa adalci ba.
Waye ya aiko ka ka kira ni?
Abban mu ne.
To na zan je saboda daraja aure, ka san dai in ba shi ba wanda ya isa ya kira ni yanzu a cikin ɗakin nan. To mu je.
To bismillah, bismillah.
Au gaba ya ce ka sani.
A'a, ba haka ba, ai ina gaba, wato ainihin kina ba.
Na zata ni ce zan shiga.
To assalamu alaikum.
To mu je.
Kamar yadda wato ainihin al'amura suke gudanawa, an bani labarin cewa kin yi ladaf, kin wato ainihin laushi, kin shiryu, kuma bi ma'ana abin da ake so ya faru kenan. Allahu akbar. Duk da dai al'amura shi ɗan adam ana son wato ainihin ya kasance yana bin wato ainihin tariƙa madaidaiciya, wato yana tafiya a turba wadda wato ainihin aka dasa shi a kai. Idan kai haka, ala ayyi halin, wato za ka samu wato ainihin faraga, za ka samu abubuwa wa'anda ake buƙata a duniya, wanda kuma tarihinka da wato ainihin ibadarka da wato ainihin jajircewarka da wato ainihin kai ka zama zakakuri. Ai an gane. To insha Allah.
To baba, ka ce ya daina kallo na, ya dinga kallon ka.
Magana ka kalle ni?
To ai baba ni yake ta nunawa.
A da ka nuna ka ba?
Ne fara.
To bayani ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gahaba.
To ka.
Na'am. Na'am. Bismillah.
Wato Binta ita ce ake magana?
Na'am.
Binta Wujuju. Ai na san ta tun da dadewa ai. Wannan yarinya ita ce ta wato ainihin tarwatsa mini wato ainihin islamiyya ta. Ta kame ni na kasu. Yara har sun fara zama hafizai. Ga hadisai malam ana ta yi. Majma'ul Bahraini an fara haddace shi, Bulugul Marami an fara haddace shi, Arba'una Hadis an fara haddace shi. Eh, mandiki da risala za a shiga, yarinya na ta zo ta kawo wato ainihin farraku.
Kuma haka ne fa, kin san ban zuba ba ne hajiya, wallahi ban zuba ba. Wallahi.
Kamar ya me baka zuba ba?
Wallahi ni ai ga in ban zuba ba, wallahi hajiya bana gane komai ma. Wallahi Allah hajiya. Wallahi ban zuba ba ne. Kuma kin san toki baya yiwa sai an zuba. Wallahi in ba haka ba a banza sai dan jefa na jarami. Wallahi kuma na ji shiru haka dai ban ji kira ba, na ce to kuma wallahi
Ino, ai yau doka ce a gidan nan.
hajiya.
Ina ga daga ni babu wani wanda zai karya wa safe a gidan nan. Ka koma ka je ka ɗauki azumi.
Hajiya azumi? To ni ta farillan ma na ƙare. Ni azumin Ramadana ma ni tsallake.
Babban gida. Eh, ga Gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.